Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 8. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muke ce muku. Ammi ba ta san da batun ba sai da ta fito za su wuce da safe ta ga Hajiya Basariya. Sosai take sake jinjina makircin matar a ranta don ta jima da ganewa ce ce Hajiya Basariya. Sai dai bata taɓa nuna mata ba, ta bar ta da halinta. A lokacin ma murmushi kawai ta mata, bata ce komai ba. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Haka kuma sai ya ƙona ma Hajiya Basariyar rai. Ta rasa wace ce Ami, ta rasa ta inda za ta kamo lagon matar. Ta rasa ta inda za ta shiga jikinta kamar yadda take shiga jikin Hajiya Yaya, ta san sirrinta. Amma babu komai. Idan ta san wata ai bata san wata ba. A nan Abujan ita ma ta kwana don Daɗi na da gida a nan ɗin, yana harkar siye-siyen gida da siyarwa ne. Kasancewar komai akwai a gidan, hakan yasa suka sauka kawai suka sauka a nan ɗin. A yanzu ma haka tana asibiti tare da su. A ɗakin da aka kwantar da Manal ɗaki ne na musamman kamar falo da bedroom. Don haka suna a falo ɗin suna zaune, ita kuma Manal tana daga ciki, babu mai shiga. Sai dai su leƙe ta ta jikin ƙofar glass. Shahida da Amal ne suka iso ɗauke da abinci. Bayan dukkansu sun gaishe su suna ƙoƙarin zama, Daɗi da Arke suka shigo ɗakin, sai wani ba'indiyan likita. Da shi ne akan kes ɗin Manal ɗin ma. Gaishe da su Daɗi su Shahida suka yi, sannan suka gaishe da su Arke da su ma suka gaida su Ammi. Su Arke na ƙoƙarin barin wajen, kamar daga sama sai Hajiya Basariyan ta ce, "Ni kam likitan nan kamar na san ka." Yadda ta yi maganar idanuwanta akan Arke ya saka shi fahimtar da shi take. Kallon ta ya ɗanyi sai kuma ya rusunar da kansa tunda dai bai san matsayinta a gare su ba. Cewa ya, "Momi, za ta iya yiwa. Sai dai ban san a inda kika san ni ba." Ba tare da ta damu da kallon harara da Daɗi ke mata ba ta ce, A Zaria man, gidan Alhaji Saminu Ashafa ko?" Jinjina kai Arke ya bata amsa da cewa, "Ni ƙanin amaryarsa ne Majdiya." Kafin Hajiya Basariya ta sami yin magana, Ammi da Daɗi suka dube shi. Abin da ya faru a ranar da suka je ɗaurin aure gidan Alhaji Saminin ya shiga dawo mata a rai. In dai ba ta yi kuskuren fahimta ba, shine yaron da Hajiya Majdiya ke mata bayanin yana son Manal kenan. Wani irin sanyi ta ji a ranta. Don ko babu komai ita dai yaron ya shiga ranta a lokaci guda. Sannan ta samu karɓuwar addu'arta akan lamarin Manal ɗin da Yazid, tun da dai ga raba gardama ya zo. Shi kam Daɗi murmushi ya cike da nuna mamaki ya ce, "Ikon Allah. Ashe ma kai ɗin ɗan gidana ne, dakto. Ai na san Hajiya Majdiya kuwa sosai saboda Alhaji Saminu amini na ne. Kuma ɗan uwana ne ta fannin mahaifiya. Zan iya ce maka ma auren Majdiya da komai da ni aka yi sa." Wani ɗan karen daɗi ne ya ratsa Arke har cikin ƙwaƙwalwar zuciyarsa. Sai yake jin gaba ɗaya matsalarsa ma ta ƙare kenan. Nan take ya ƙara sakewa da Daɗi. A karo na farko Daɗi ya shiga ɗakin da Manal ke kwance shi da Ammi da ne na kawai. Sosai tausayin Manal ya ƙara mamaye su. Dan Ammi kasa daurewa ta sai da ta yi kuka. Duk wanda ya ga Manal ɗin sai ya yi matuƙar tausaya mata. Numfashi ma sai da taimakon na'urori take yin sa. Duk ta sake figewa. Sun mata addu'a suka fita aka bar Nena kawai. Dan dakta ya buƙaci a ɗan goge mata jiki a canza mata kayan jikinta. Da an ce a mita mata, amma sai ta nuna ba za ta iya yi ba, sai dai Nena ta yi. Tsaf Nena ta goge ma Manal jiki aka canza mata kaya. Dakta da Arke ne suka shigo. Hakan ya sa Nena ta fita ta ba su wuri don su yi aikinsu. A nan ne ta tarar da Hajiya Basariya ta cike ta fam. A nan ne ta tarar da Hajiya Basariya cike fam da takaici. Wai tana fushi ne ita ba a ce ta shiga ta duba Manal ba. Shi ne ta Daɗi ƙorafi a kan hakan. Shi kuma ya ƙi tanka mata, shi ne ta cika ta fam. Ita dai Ammi haƙuri take ta bata, yayin da su Amal ke mamakin abin da Hajiya Basariyan ta yi. Ita kanta ne na abin ya bata mamaki. Dan bata ga abin wani ƙorafi a wajen nan ba, tunda dai ga su Shahida su ma ba a ba su sun shiga sun ganta ba. Ita kanta dan Ammi ta ce ba za ta iya goge ma Manal ɗin jiki ba ne aka barta ta shiga.
A haka Yazid da ya je Kaduna ya dawo ya same su tare da dukkan yaran gidan yake tafe. Amma abin mamaki yau ɗin ma Hajiya ya bata zo ba. Da mamaki Amra ke kallon Arke. Har dai ta kasa haƙuri sai da ta yi magana. Murmushi ya mata da tambayar ta ya gajiyar biki. Hakan da ta faru tsakanin Amra da Arke sai ya tsaya mai Yazid a zuciyarsa har sai da ya kira Amra gefe ya bincike ta. Kanta sai ta sanar masa da abin da ta sani. Ya yi mamaki ƙwarai da gaske. Haba, no wanda yake mamakin yadda Arke ɗin ya tsaya very serious akan kes ɗin Manal ɗin. Ya jima yana son haɗa al'amarin a ransa amma ya gaza samun makama. Tunda shi dai sun fito ne kawai suka samu motar Arke ɗin a ƙofar gida. Daga wannan taimakon kuma na kawo su asibiti bai yi tunanin ci gaba da ganinsa ba. Amma sai ya tsaya tsayin daka komai ana yi da shi. Ya yi tunani kawai tausayi da taimako ne. Sai da aka dawo Abuja nan ya ɗan fara zargi a ransa sai kuma dai ya saurin ɗaukewa. Tunda ba shi da tabbas musamman ma ganin Arke ɗin a matsayin likita shi ma. Ashe kuwa hakan ne. Ranar su Amra suka koma Abuja har da Hajiya Basariya da ta wuce bisa tursasawar Daɗi. Dan kuwa ita a nata ɓangaren ba haka ta so ba. Ta so a ce ta ga ƙwal'uwar daka. Ta zata da Daɗi za su tafi sai ya ce mata shi yana nan Abuja har sai ya ga hali da yanda jikin Manal ɗin ya yi. Hakan ya masifar ƙona mata rai. Dan ta kalli abin ne a sigar rainin hankali irin na ɗa namiji kawai. A ganinta Daɗi na son holewa da Amini a wannan ƙayataccen gidan nashi shine ya fake da ciwon agola. Ita ma Ammi tsaf ta fahimci manufar Hajiya Basariya ɗin. Amma sai ta basar kawai ta dinga ƙarfafa Daɗi ɗin akan ya je su ma suna da haƙƙi a kansa. Tunda dai Manal ɗin tana samun dukkan wata kulawa a nan. Ga su kuma ga Yazid. Shi ya je ya huta ga shi ya dawo daga tafiya. Sam Daɗi kin sauraron ta ya daga ƙarshe ma sai ya fara fushi da ita. Dole ta yi shiru da bakinta ta zuba masa idanuwa kawai. Su kuwa su Hajiya Basariyan suka wuce. A ɓangaren Yazid kuwa ya fara janye jikinsa daga Arke. Tun Arke ɗin bai fara fahimta ba har ya fara fahimta. Don sai wani isa ma Yazid yake nuna masa akan Manal ɗin yanzu daga dara. Mamaki hakan ya ba mu Arke. Dan shi a zatonsa Yazid da Manal uwa ɗaya uba ɗaya suke ko kuma uba ɗaya. Dan yana ɗan tantamar Ammi ai bata isa ta haifi kamar Yazid ɗin ba. Bai yi magana ba ya bar abin a ransa don ganin iya gudun ruwan Yazid ɗin. Ana cikin wannan dambarwar a tsakaninsu sai ga Hajiya Majdiya yayarsa ta zo duba Manal ɗin ita da yaranta. Tun kuma daga Zaria har Abuja. Dan shi ne ya kira ta yake sanar mata. Ai ko baiwar Allah sai ga ta ta zo. Ammi ta yi mamakin hakan kasancewar ba ta yi waya da Hajiya Majdiya ɗin akan hakan ba. Sai Hajiya Majdiyan ce ke sanar mata sirikinki ne ya kira ni yake sanar min ai. Murmushi Ammi tai tana faɗin haba na yi mamaki fa. Ni kuma gashi hankali na bai kawo nan ɗin ba. Ai babu abin da za mu ce da Rafiq sai fatan alkhairi, Allah ya masa albarka. Amin ya raba amin, ya jikin nata yanzu? Dan na ga hankalinsa a tashe yake matuƙa. Yau har cewa yana nema masa masu saukar Alƙur'ani yana so a yi mata. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke, zuciyarta na ƙara jin natsuwa da Arke ɗin. Allah sarki, Allah ya saka masa da alkhairi. To alhamdulillahi dai za mu ce, sai dai har zuwa yanzu bata san wanda ke kanta ba. Amma dai suna tabbatar mana bugun zuciyarta na daidaita zuwa yanzu. Kowane lokaci kuma za ta iya farfaɗowa cikin hayyacinta. Hajiya Majidiya ce ta gyara zamanta kana ta ce to Allah i bata lafiya. Allah isa ya zama kafara. Abin tausayi yarinya ƙarama haka da wannan irin babban ciwo mai haɗarin gaske. Allah ka ba mu ikon cinye jarabawoyinmu. Shi yasa ga ta nan sanyi-sanyi ko kuzarin kirki ba ta da shi. Ban taɓa sanin tana da wannan lalurar ba, ai da tuni na haɗa ku da Rafiq ɗin nan don aikinsa ne. Yanzu haka reshen wannan asibitin suka buɗe a can garin Jos. Shi ne ya je can da kansa yake riƙe da asibitin kusan shekara ɗaya kenan. A nan ma kuma Allah ya haɗa shi da ita. Murmushi Ammi ta yi tare da jera addu'o'i wa Rafiq ɗin. Ganin yadda Ammi ta ɗauki zancen da muhimmanci, Hajiya Majdiya ta ci gaba da ma ɗan uwan nata kamfen a wajen Ammi. Yinin ranar baki ɗaya suna tare sai bayan magariba Arke ya ɗauke su ya mai da su can gidan babbar yayarsu da ke nan Abuja.
A nan za su kwana don zuwa gobe idan Allah ya kai mu za su koma Zaria. Sai Ami ta ji daɗin kasancewa da Hajiya Majdiya a wannan ranar. Ɗan zaman ya sake tasirantar da abin da take ji a zuciyarta game da Arke da Manal. Idan har Allah ya tashi kafaɗinta. Bata ɓoye manena da su Shahida ba akan alaƙar Dr. Rafiq ɗin da Manal ɗin ba. Su ma sai abin ya musu daɗi matuƙa. Don har suna ganin idan har Allah ya baiwa Manal ɗin lafiya, wannan ita ce hanya mafi sauƙi da maganar Yazid za ta janye cikin sauƙi. Ba tare da sun ɓata ran Daɗi ba kamar yadda duk suke gudu. Don gwara dai a haƙura da batun Yazid ɗin nan dai hakan. Tunda dama ita wanda ake dan ita ba wai tana son sa ba ne. Abu na biyu, su dai a haka yanayin Dr. Rafiq ya musu 100%. Dan mutum ne mai sauƙin kai ga girmama na gaba da shi. Ga yanda yake ɗawainiya da su a asibitin nan cike da mutuntawa ma ai abin so ne. Shi kanshi Daɗi sun fahimci Rafiq ɗin ya shiga ransa. Sai dai babban matsalar sun san daga ɓangaren Yazid za a same ta kam. Don kowa ya san Yazid na matuƙar son Manal, wannan a bayyane yake. Sannan shi kanshi mutumin kirki ne. Dan yana da nagartattun halaye masu yawan gaske da ya gada daga ɓangaren Daɗi. Ta ko'ina Yazid ya cancanci ya zama mijin Manal ko don saboda halaccinsa gare su. Dan hatta Daɗi ya san su ne a dalilin Yazid. Sannan ko dan Daɗi a ba ma Yazid auren Manal. Mahaifiyarsa ce kawai matsalar gaskiya. Dan Hajiya ya san ba kan wallasa ba ce, ba ta da kirki ko misƙala zarratin. Haka zalika kanta kawai ta sani. Kuma tabbas za ta iya aikata komai akan wannan auren kamar yadda ta sha faɗa idan har aka yi sa. Allah dai ya bawa Manal ɗin lafiya. Za su ci gaba da taya ta addu'ar zaɓin alkhairi. Don duk mazaje biyun nan sun matuƙar cancanta da aurenta. A mota Hajiya Majdiya ke ba mu Arke labarin firukansu gaba ɗaya da Ami. Babu abin da yake sai murmushi da ƙara jin ƙaunar ‘yar uwar tasa. Sai ta gama bashi labari tsaf sannan ya jefo mata tambayar abin da ke ci masa a zuciyarsa. Ammi, anti, alhamdulillahi na samu karɓuwa wajen Ammi da ‘yan uwan Manal. Sai dai kuma ba duka ba. Hajiya Majdiya ce ta gyara zamanta kana ta ce, kamar ya ba duka ba, menene matsalar to? Yazid anti, Yazid shine matsala kuma na fahimci yana da ƙarfin faɗa a ji akan ‘yan uwansa. Da farko dai ni da shi normal gaskiya. Amma kwana biyun nan ban san me yasa ba, ko ya fahimci alaƙata da Manal ɗin ne? Sai na ga kawai yana jajja baya da ni. Sannan yana min gadara da al'amarin Manal ɗin. Dan ma bai da yanda zai yi ne kasancewa ta ɗaya daga cikin likitocin ta shi yasa. Har abin ya fara bani mamaki dan kamar wani mai kishi da ni. Sai dai na san ba haka ba ne, tunda dai me zai saka shi yin kishi akan wadda suke uba ɗaya ne? Ko kuma uwa ɗaya ne ma ban sani ba. Ya ƙare maganar cikin nuna damuwa sosai. Fuskar Hajiya Majdiya cike da damuwa ita ma ta furta cewa, to ko dai Yazid ma san Manal yake. What? Arke ya faɗa a ɗan razana yana taka burki da sauri. What? Kamar ya santa yake anti? Wacce magana kike yi hakan, ba mahaifinsu ɗaya ba? Anti ce ta yi murmushi kana ta ce, ba mahaifinsu ɗaya ba Rafiq. Dan Alhaji Usman ba shine mahaifin Manal ba. Kana ita da ‘yan uwanta biyu matan nan ba mahaifinsu ba ne. Ƙannan Manal maza biyu da kake gani, Walid da Hamid, su ne ‘ya'yan da ke tsakaninsa da Hajiya Asiya. Kaga kuwa za ta iya kasancewa Yazid son Manal yake yi shi yasa. Kuma kamar yadda ka faɗa ya fahimci kana son ta ne a yanzu shi yasa ya canza maka. Amma ka bari zan bincika komai insha Allahu. Wata irin zufa ce ta gauraye ilahirin jikin Arke. Idanuwansa sun kaɗa na damuwa. Ina ganin ya fara bin hanyar nasara ashe akwai ƙura a sabuwar tafiyar? Dan tabbas in dai har Yazid son Manal yake yi da wahala shi ya samu. Amma dai ba za ta ƙi ɗan mijinta ba. Haka shi ma Alhaji Usman ɗin ba zai ƙi ɗansa ba. Ita kanta Manal ɗin ba shi da tabbacin ba ta son Yazid ɗin ma. Kaga, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu komai zai kasance cikin sauƙi. Ba na ce za ka iya samun Manal ba ne cikin sauƙi ba, a'a. Ba kuma ce maka ba za ka iya samun ta ba tunda komai na Allah ne.
Dan haɗin Yazid da Manal zai yi matuƙar wahala saboda na san wace ce Hajiyar Yazid. Hajiya Sadiya da wahala ta amince da wannan haɗin. Musamman yadda na san yadda ta yi bala'in tsanar Hajiya Asiya. Don haka kada ka karaya, da izinin Allah nasara ta mace. Kai dai kawai ka ci gaba da neman soyayyar yarinyar, shine babban makami a hannunka. Bayan goyon bayan Hajiya Asiya a yanzu. Dan nauyin ajiyar zuciya ya sauke, sai kuma ya zara hankicif ya goge zufar goshinsa. Haka ne kam anti, ina jin tsoro ne kawai kar ya kasance ita ma Manal ɗin tana son shi. Wannan kam kin ga ai ba zan iya jayayya da kowa ba tunda dai ita ce mai zaman auren. Anti ce ta ce tabbas kam. Amma ni dai ban taɓa jin akwai alaƙar soyayya a tsakaninsu ɗin ba gaskiya. Tunda da akwai da na faɗa maka, mahaifiyar Yazid sai a hankali ce. Tunda da akwai da na faɗa maka, mahaifiyar Yazid sai a hankali. Dan san ba za ta bari a zauna lafiya ba. Amma yanzu ma ina da wata shawara. Ka samu lokaci ka shigo Zaria wajen abban su na Jima. Kai masa bayani a matsayin kana son ya maka iso wajen Alhaji Usman ɗin akan maganar mana. Ni kuma kafin ka zo zan sake bincikawar kamar yadda ne maka alƙawari. Ajiyar zuciya ya sauke mai haɗe da ƙayataccen murmushi. Sai kuma ya kama hannun ‘yar uwar tasa ya sumbata yana faɗin: Allah ya saka miki da alkhairi antina mai share kukana. Dariya Hajiya Majdiya ta kai masa duka da rankwashi a kansa. Hakan ne saka shi shi ma yin dariya, sannan ya tada motar suka ci gaba da tafiya. Alhamdulillah, wannan zuri'a suna cikin farin cikin farfadowar Manal a yau. Duk da ba a ba su sun ganta ba har zuwa yanzu saboda likitocin da ke tattare da ita. Hakan bai hana bayyanar farin ciki a fuskokinsu ba. Sai da su Dr. Ranjit suka gama mata duk abin da ya dace kafin suka buƙaci Nene da ke goge mata jiki kullum akan ta shiga ta goge mata. Shahida da Amal kuma suka yi shirin komawa gida su haɗo mata abincin da dakta ya ce za ta iya ci. Bayan kammalawar ne na Daɗi da Amina suka fara shiga. Tana kwance fa yau da ita saboda ramar da ta yi na ciwo. Gabaki ɗaya na'urorin da aka sanya mata a kwanakin baya da suka gabata an janye su. Sai igiyar da take jikin hancinta kawai. Jin ƙamshin turaren Daɗi kusa da ita sosai ya saka ta buɗe idanuwanta da suka ɗan kumburo. Daga cikinsu kaɗan sun ɗan yi ja sun ƙara kuma girma. Daga shi har Ammi da suke tsaye ta zuba ma idanuwa. Sai kuma a hankali ta saki murmushi mai sanyi tare da miƙa musu hannunta. Ammi da ke murmushi tana hawaye ita ce ta kama hannun nata tana kaiwa zaune gefen gadon da ke kusa da ita. Yayin da shi kuma Daɗi ya ɗan rankwafo ya shafa kanta yana murmushi shi ma. Kafin ya kai ya zauna a kujerar gaban gadon. Sannu kin ji dota, Allah i baki lafiya ya sa kafara ne. Kanta ta ɗan jinjina tana sakin murmushi, sai kuma ta motsa lips ɗinta a hankali ta furta cewa: Amin Daɗi, na gode. Murmushi ya sake mata, tausayin yarinyar da ƙaunarta na sake gauraye masa zuciyarsa. Manal ce ta maida dubanta ga Ammi da ke sharar hawaye. Nan ma a hankali ta ce, Ammi, ki daina kuka, na samu lafiya fa. Kai Ammi ta jinjina mata tare da share hawayen cikin sakin dariya ta ce, na daina Manal, kin ji? Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Allah isa kafara ne, Allah Ubangiji ya raba ki da wannan ciwon gabaki ɗaya. Amin Ammi, na gode, ina su Didifa? Sun je gida su yi miki abinci, yanzu zaki ga sun dawo. Ko kina son cin wani abu ne a kira su su yi miki? Ɗan shiru ta alamar tunani, sai kuma ta kalli Daɗi da ke kallon su yana murmushi. Ita ma ɗan murmushin ta yi masa sannan ta sake mai da dubanta ga Ammin. Ammi, si mun fatan dankali sai kuma kunun gyaɗa. To shi kenan, bari na kira su kar su taho. Kai Manal ta jinjina mata yayin da Ammi ke ƙoƙarin kiran su Manal. Daidai nan Yazid ya shigo ɗakin da sallama Walid.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips? Wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula.
na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast amma na ruwa, shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, da Turanci 081 42 80 0199 ko kuma 081 63 92 33 33, shi ne 08163923333.